A yanzu yanzu ne muka riski bidiyon wani muridi mai suna Anisi na Futuhi yayin da yake bayyana yadda ta kaya a lokacin da Sheikh Ibrahim Inyas ya je Saudiyya. A cewar wannan bawan Allah mai suna Alhaji Anisi na Futuhi, ya ce Ka'aba ta tsage gida biyu lokacin da Sheikh Ibrahim ya je Saudiyya saboda tsananin girma da darajarsa. Masu sauraro, ku gyara zama, kana ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin cikakken batun. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigo ku, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi wanda ya jawo cece-kuce a cikin al'umma. Bidiyon wani muridi wato Alhaji Anisi na Futuhi ya yi matuƙar jawo cece-kuce a cikin al'umma sakamakon yana mai cewa lokacin da Sheikh Ibrahim Inyas ya je ƙasar Saudiyya, Ka'aba ta tsage gida biyu saboda tsananin girma da darajarsa. A bayanan nasa ya ce duk wata hayaniya da ake akan Shehu Ibrahim Inyass, to mutane ne kawai ba su san waye Shehu Ibrahim Inyass ba, sakamakon lokacin da ya je Saudiyya sai da Ka'aba ta tsage gida biyu ya shiga ciki ya yi abin da zai yi, daga bisani kuma da zai fito ta ƙara tsagewa sannan ya fito, a cewar wannan bawan Allah wato Alhaji Anisi na Futuhi. Abin ya tashi hankalin mutane nan da nan yayin da aka baza fatawar cewar akwai wani hadisi da ya nuna cewar wani bawan Allah zai zo Saudiyya har Ka'aba ta tsage shiga ciki. Malaman Saudiyya suka ce babu, in ji shi wannan bawan Allah Alhaji Anisi na Futuhi. Anisi ya ci gaba da cewa to akwai shugaban malamai na Saudiyya, shi ya tsufa ma baya iya fitowa, aka ce a je a tambaye shi. Bayan da aka je aka tambaye shi aka ce ranka ya daɗe, akwai wani mutum ne da zai zo Ka'aba ta tsage ya shiga kuma ya gama abin da zai yi ta ƙara tsagewa ya fito? Sai wannan malamin ya ce ina mutumin da ya haka, yana ina? Aka zo aka kawo shi gaban Sheikh Ibrahim Inyas. Bayan da ya zo sai ya riƙe hannunsa ya ce kai ne Ibrahim? Ya ce mai eh shi ne. Kuma ya ce kai ne ɗan Abdullahi? Ya ce eh. Sannan ya ƙara da cewa kai ne ɗan Aisha? Ya ce eh. Ya ce kuma daga yammacin duniya kake? Ya ce shi ne. Sai wannan malami ya ce babu shakka babu wani hadisi da ya zo a kan wannan magana, amma ni kullum muna magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bani labari akan zuwanka. Na ce ya Rasulullah, ka roƙa min Allah ya ja kwanana har zuwa lokacin da wannan Ibrahim zai bayyana ya min sallah. Tunda burina ya cika, to bari in koma gida in mutu, sannan sai ka zo ka min sallah. Sai kuwa wannan babban malami ya koma gida ya mutu, Sheikh Ibrahim ya yi masa sallah. Wannan shine labarin zuwan Sheikh Ibrahim Inyas ƙasar Saudiyya, in ji Alhaji Anisi na Futuhi. Wannan shine cikakken bayanin da wannan bawan Allah ya yi ta yadda ta kaya bayan Sheikh Ibrahim Inyas ya je ƙasar Saudiyya. Sai dai jim kaɗan bayan ganin wannan bidiyo, mutane da yawa sun fara cece-kuce a kai sakamakon suna ganin cewar wannan bawan Allah saɓo ne wannan abin da ya aikata, saboda babu wani bawan Allah da haka ta taɓa faruwa da shi, kuma ba a taɓa jin wani nassi ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar akan haka ba. Malaman addini da dama sun ce kada a ɗauki wannan batu sakamakon wannan batu du na ƙarya ne, yayin da wasu ke ganin cewar eh hakan ta tabbata. Mu dai babu abin da za mu iya cewa sai dai Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya da kuma hanya ta shari'a. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini wato Hantsi Top TV. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar tashar mai albarka.
Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.